Gari ya waye.
Masu kallo, da fatan an wayi gari cikin koshin lafiya. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan zaure na Gari Ya Waye. Kuma idan ana biye da mu, kamar jiya mun riga mun yi shimfiɗa cewa a wannan makon ake zuwa ƙarshen wannan gangami da ake akan abin da ya shafi kiwon lafiyar ƙwaƙwalwa. Kuma a yau ma za mu ɗora daga inda aka tsaya a makon da ya gabata. Haka zalika akwai shirin nan na rayuwar ɗalibai tare da Muktar Muhammad Bello. Kada ku manta, kamfanin sadarwa na Airtel su ne suka ɗauki nauyin kawo muku shirin kamar yadda za ku gan shi a halin yanzu. Naomi, barka da asuba.
Madu, barkanka da shigowa.
An tashi lafiya?
Ya mura?
Al'amura alhamdulillah.
A hankali ana ɗan tafiya.
Yan gudun wannan da irin ta kamar farfesun kifi da
No, last week da jiya na kawo, ba gaya maka ba ne ba, sai abin sai ya lalace. Amma kada ka manta, idan har zaka ɗauka wannan throughout this week kana mura, ba matsala, za a san yadda za a yi.
A ɗan taimakawa dai lafiyar ƙwaƙwalwa ta.
Ba ma fata da muke kai wannan ba. Wato Muhammadu, da Allah a gurguje, ban sani ba, na san labarin ya zama kamar still an dan kwana biyu ka yi labarin ya dan kwana biyu haka, amma still ina son mu san kamar view din mu, ra'ayin mu akan wannan shi maganan, wato maganan nan na baiwa Allah nan da ta yi forgery na result, musamman na JAMB ɗin nan. Abin ka san mutane suna ta maganganu daban-daban ma kafin ma yarinya ta fito ta yi confessing ta ce ayi hacking wannan system din nasu, ta yi forgery wannan result din. To akwai abubuwa da ya kamata a ci mutane su duba. Ni fa na yi faultin mutane da dama, kaga da malaman da yan JAMB din da ita ɗalibar da irin kaga da everybody is being faulted a nan wajen. In the first place, shi JAMB din ma ta aka kuka bar wannan system din da aka zama aka yi hacking din shi, aka yi forgery din result din da aka yi, ka gane?
Naomi, ba sabon abu ba ne gaskiya. Maybe nata ya fito ne saboda ana tunanin ta yi forging, ita ma ta yi ta azarbaɓi, ta kambama wa kanta points, saboda tana so ta samu wancan kyautar.
Ta fito da wuri ma ta ce eh, ta ce wannan. Eh.
Amma ina ganin idan hukumomi ba su sani ba yanzu su sani, kuma na san ma sun sani. Mun sha faɗa, idan ana jarabawa, idan ka je shafin Facebook, jarabawa da ake a wannan lokacin a Najeriya ko ta West Africa ce ko ta ta cikin gida ta NECO, za ka ga jarabawar da amsoshin da tambayoyin kai tsaye a lokacin da ɗalibai suke rubuta.
Za ka ga ansoshin ma an fi posting fa. I'm telling you. Komai an yi posting.
Menene bakon abu yanzu? Wannan magana ta ita ce kawai ta yi saboda tana neman, ana ganin za a bata kuɗi, kuma kila ta zalunci waɗanda suka yi jarabawar ta kansu. Ita kanta JAMB ɗin, yara suna sanin wasu abubuwa kafin mun sani. Ya kamata a kawo sanity a ciki, wanda in ana ƙoƙarin yakar abu, mutane suna ganin kamar kila ka cika tsauri ko wani abu, amma ina amfanin yaro ya gama karatu ta hanyar satar amsa bai san komai a kansa ba?
Exactly. Ya fito ma bai san me yayi ba.
Za ka iya amfani da certificate ɗin ƙarya, amma ba za ka iya amfani da ilimin ƙarya ba. Ba a amfani da ilimin ƙarya.
Mun taba wani magana nan wajen muka kawo kamar yadda iyaye suke biya wa yaran su Miracle Center, ana zuwa ana wannan zanen. To kaga dama an riga an koya musu from step one, ai sun riga sun san wannan abun.
Shine.
Ana yawan pushing ɗinsu ma kafin su attaining wannan position ɗin, an riga an pushing ɗinsu. So wasu yaran yanzu su tashi sai wani forgery ko kuma su je sai wani hacking, ba wani sabon abu ba ne wanda gaskiya iyaye ya kamata a ce su dinga lura, su dinga kula. Su kuma malamai, ku dinga jin tsoron Allah. Akwai su ma zaka ga wasu malaman da karan kansu ne fa za su ce wai ai aje a biya ku, ka ce iyayen ku su kawo kuɗi a rubuta muku wannan, saboda ina ganin kamar ai wasu malaman ne ma za su yi solving wannan question din ma kafin a ba da wannan ansa.
Idan za mu kira gatari da sunansa na gatari, call a spade a spade, ko?
To that's it.
Yauwa. A wani lokaci ko da gurin tura malamai inda za su yi supervision, har da irin makarantar nan mai tsoka. Yes, a tura malami wurin supervisor zuwa makaranta mai tsoka, inda in ya je santar su suna ba da kuɗi sosai, wanda shi ma in return zai tura wanda ya tura shi. Wayannan abubuwa ne da kowa a zahiri ya san suna faruwa. A was a teacher, kin yi teaching, kowa ya san abin da yake faruwa. Idan ba za mu ji tsoron Allah wajen gyara wannan abun ba, ku da ake bawa kuɗin kuke karɓa don ku je santa ku bari ɗalibai su yi satar amsa, kun zalunce su.
Gaskiya fa akwai matsala fa.
Saboda idan 'ya'yanku ne ake barin su su saci amsa ba tare da suna da ilimi ba, kawai don su koma gida da sakamako. Ko da ke iyayen ma wani lokaci su suke ba da kuɗin, ana ma faɗa har da kuɗin sorting, da kwai kuɗin sorting.
Ina gaya maka a times su suke biya. Yes now. Za Za a yi sorting ɗin kamar a je Miracle Center. Wani abu da ya ban mamaki, waya ce akwai wani irin attajirai suna fitowa, duk da yarinyar ta fito ta ce ta yi faulting, ta yi blaming kanta, amma su zaka ga wasu masu kuɗin suna fitowa suna sponsoring education. Sponsoring what? What are you sponsoring her for?
I don't know.
This is a wrong abu, ta punishable offense ta yi kawai, a yi punishing ɗinta, that's it. Duk da wasu malaman suna fitowa suna cewa yarinyar tana da ƙoƙari, amma ba a san inda problem ɗin yake ba. You punish her, you don't favor punishment.
To kin ga ko a jami'a ina ganin kwanakin baya an samu irin issue na wannan da ake tunanin hawa ta ake cewa ko za ta sake komawa, ta sake zana jarabawa.
Gaskiya. Sake, yes, ta sake ƙara zana jarabawa a tantance yadda abin yake.
Wani abu ne ya zama kamar ado ne, gara yara su ringa fita da irin 5 credit wayewa da a ce mutum ya fito da wasu A's ko wani abu, kai kanka ya kamata a ce ka san ɗanka.
Haba. Yes. Gaskiya.
Naomi, idan kin shirya, masu kallo yawa.
Bara dai in dawo normal ina kan je kuma kaka ki ma hankali na ya so ya dan yi dan abu ne gaskiya.
Yanzu zan koma gefe ne domin bar ku tare da Naomi don kasancewa tare da baƙuwarmu ta yau a zangonan na kiwon lafiya na musamman. Naomi, idan kin shirya, bismillah.
Nagode. To masu kallon mu, barkanmu da shigowa wannan zango na kiwon lafiya na musamman, inda muke ta bayani akan abubuwan da suka shafi lafiyar ƙwaƙwalwa, inda tafiya na ta tafiya muna ta shigo muku da masana akan abubuwan da suka shafi kiwon lafiya na musamman na ƙwaƙwalwa, inda a daidai wannan lokacin tare da Hajiya Samira Muktar, wato mai Green Cycle Initiative, za mu yi duba ne akan gudunmawar da ƙungiyoyi masu zaman kansu wato NGO suke badawa wajen inganta lafiyar ƙwaƙwalwa. Sai ku biyo mu domin ku je da hira tamu za ta kasance. Hajiya, barkanki da shigowa.
Yawwa, barka ka dai.
Wato mun ji daɗi ƙwarai da gaske da gayyata mu kika karɓa har za mu tattauna tare da ke.
To ni ma na gode, na gode.
Muna godiya ƙwarai da gaske. To a makonnin da suka gabata muna ta magana akan abubuwan da suka shafi a lafiyar ƙwaƙwalwa, inda muka tattauna da masana da dama. Muke ganin kamar akwai wani gurbin da bai cike ba, wato irin gudunmawar da ƙungiyoyi masu zaman kansu irin naki kamar na Green Cycle Initiative suke badawa wajen inganta lafiyar ƙwaƙwalwa. Bara mu kalli ƙungiyar da kike da shi, Green Cycle Initiative. Wani irin ayyuka kuke a wannan ƙungiyar?
Yawwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Yawwa. Green Cycle Initiative ƙungiya ce wadda take haɗaka ce ta ƙungiyoyi wurin guda biyar da muke ciki.
Na'am.
Akwai na marayu, akwai na maternal and child, wato mata da haihuwa, da kuma sauran dai ƙungiyoyi baki ɗaya. To sai muka haɗu muka yi tunanin mu forming wannan ƙungiyar guda ɗaya saboda matsalolin da muka ga al'ummar mu tana ciki na mental health issue da other health issues, because abubuwan da dama a arewa nan an bar mu a baya.
Na'am. Issues, eh. Na'am.
Akwai knowledge gap, akwai kuma rashin sanin inda ma za a nufa in ana da wannan ciwuka.
Na'am.
Yawanci kuma akwai belief cewa ba masu ciwon ƙwaƙwalwa ba mara duk wanda ya je wancan to ba shi da lafiyar ƙwaƙwalwa.
Lafiya.
Me ake nufi kenan? Kawai a ce ka haukace boldly. To kuma wannan asibitin su kuma ba don haka aka yi shi kawai ba.
Na'am.
Duk wani abu da ƙwaƙwalwa ta shafa shi suke kula da shi. Kuma kwakwalwar nan muka duba ta gaba ɗaya, ita ce motor ɗin jiki gaba ɗaya.
Sosai ƙwarai da gaske.
Ita take ƙunshe da glands, wato jakunkuna jakunkuna da suke ɗiga a jiki ya aiki gaba ɗaya.
Na'am.
Idan aka ce kwakwalwar mutum ta lalace, to gaba ɗaya jikin shi ba shi da amfani.
Na'am.
Amma aka ce jikin mutum ya lalace, kwakwalwar shi tana da amfani. Muna da mutanen da suke da paralysis gaba ɗaya jikinsu, amma they are giving good impact a society ɗinsu saboda suna da lafiyayyen tunani, suna da lafiyayyar ƙwaƙwalwa.
Na'am.
To rashin lafiyayyen ƙwaƙwalwa nan shi yake sa mana al'umma muke ta yawo cikin duhu.
Hajiya, ban dakatar da ke ba, yanzu mu kalli shi wannan batu da muke duba musamman a wannan wata ta Yuli, wato akan inganta lafiyar ƙwaƙwalwa. Shin me ya ja ra'ayinki a kuka shiga wannan ƙungiyar har kuke taimaka kuma kuke ba da gudunmawa ga abubuwan da suka shafi lafiyar ƙwaƙwalwa? Shin wani abu ne ya faru kika gani ko kuma ya abin yake?
Gaskiya ziyartar asibitocin da muke yi da kuma ganin yawanci zaka ga wani naka ne ya samu wannan issues ɗin, kuma wani abin ya faru akan kanka, sai ka je ka ga kuma mutane ga su nan da yawa da irin waɗannan problem ɗin a society ɗinka, kuma ba su san inda za su nufa ba. Saboda haka sai muka fara forming platform irin muna awareness ɗin mutane. Daga nan sai na ce to why not ba za mu mai da ita ƙungiya ba, ta inda za mu iya ziyartar makarantun yara, makarantun mata, haka makarantun mata, irin human centers ɗin nan da kuma sauran society inda dai ake da mutane za a tara high number of people, Mu ringa ba da awareness na wannan cututtukan ƙwaƙwalwa.
Na'am. Hajiya, kina ta ambatan mata, mata, mata. Shin za mu ce wannan ƙungiyar da ke kawai kacokam kan mata ne kawai su kuke ayyukan, ko kuma duka al'umma da maza da mata?
Gaskiya duka al'umma ne, amma mun fi ba da ƙarfi akan mata da yara da kuma ya za mu ce adolescent, matasa wanda suka taso, saboda yawanci ciwon kinga ya fi damuwa, ya fi kama mata, ton din ya kai four times than a ce maza.
Matasa wanda suke tasowa.
Sannan kuma mace in ka ilmantar da ita, ka ilmantar da al'umma.
Duniya, gaskiya ne.
Sannan idan su ne masu ba da tarbiyyar, wani kusan 90% mace tarbiyyar 'ya'ya tana hannun mace. To idan akwai wannan knowledge din, ina ganin za a mace tunanin ta ya zama lafiyayye, to insha Allah za a samu lafiyayyen yara masu kyakkyawan tunani.
Ƙwarai da gaske. Mu kalli wani irin ƙorafe aka fi kawo muku a wannan ƙungiyar taku ta Green Circle? Irin ƙorafe mata suka fi kawo muku, ko kuma ce matasa suka fi kawo muku a wannan ƙungiyar taku?
Yawanci wasu za ki ga sun samu ciwukan ne through gidan aure. Kin ga wanda ya fi wannan ya fi taɓa mu, more especially vulnerable wannan wanda suke gidan marayu. Matan da suke cikin gidan marayu suka yi aure, suka haifi 'ya'ya da yawa, ga 'ya'yanki kina gani, ga family ɗin mijinki ba su yadda sun accepting ɗinki ba, kullum a kyara kike da tsangwama. Kullum a kyara kike da tsangwama saboda ba ki da kowa. Ana ganin ka kamar baka Daga gidan wani kuma, wata kuma an auro ta ne tana cikin gidan auren, amma ta shiga cikin masu kuɗi.
An auro ta da gidan talakawa.
Saboda haka ane mata kallon wulakantacciya, ta zo ta shishigi ta auri ɗansu. To a wannan abubuwan sai ki ga mace tana ta samun tunaninnika iri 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 iri. Wasu kuma sun ji ciwon, suna da symptoms ɗin, amma ba su da kuɗin zuwa asibitin. Wasu kuma yara ne, sai in aka zo kana jin ciwon budurwa ce, sai a ce kawai tsiya ce, ko sai a miki kawai ta muka ki dame mu, ba za a yi focusing ba sai abin ya zama worst.
Kawai tunani ko a ce,
Tunda akwai certain situation din da zaka gani mutane yayi worsening situation din kafin a san cewa mental health issue ne. Meanwhile inda an yi shi an akan gaba, yaron zai zama well rehabilitated ko mata za ta zama well rehabilitated har ta taimaki al'umma.
Hajiya, bara dan mai da ke baya kaɗan. Kikan yi wani magana akan kafin abin ya zo ya worst, ko kuma wasu ma ba su san suna da wannan mental issues ba. Ku idan aka kawo muku irin wannan korafe korafen, ta ya kuke gane wannan depression ne yake damunta, wannan rashin bacci ne yake damunta, wannan abubuwan da daban-daban, ta ya kuke iya gano ga matsalar da yake damun mutum?
Yawanci dukkaninmu we are well educated, alhamdulillah. Kuma ni being a medical lab scientist, yawanci ina yin literature search. So all the systems muna all the symptoms za ka gane su.
Kina ɗan binciken ki,
To amma kai you are not the right person to diagnose that patient. So dole sai mu yi referral. Idan muka ga kana da you are well to do, za mu iya kai ka private, akwai consultants. Idan kuma za ka iya zuwa kamar AKT Dawanau, za mu yi referring ɗinka. Za ba sai mun wannan ba, in dai za ka iya biya wa kanka, in ba za ka iya ba kuma za mu taimaka maka. Saboda haka za mu ce ka je can ka bi layi, ga yanda ake bin processes ɗin, gashi gashi. Sannan kuma za mu gina maka tunaninka, tunda muna da talk therapist wanda zai gaya maku tunda ideally wani ma just consult kai comforting ɗinsa yake buƙata, talk therapy ɗin kawai yake buƙata, ba sai ya sha kai masa magana, ka bashi shawarwarin da ya kamata.
Shawara irin ta fatan baki ma. Counseling kawai ke buƙata, kai mishi magana, ka bashi shawarwari.
Sannan daga symptoms ɗin in kika tara, kamar an taɓa tara mana mata sun kusa 1000 a wata makaranta ta islamiyya ta matan aure. Majority in kika tashi kai bayanin sign and symptoms na depression, anxiety, su ne most common mental illness da aka fi samu dama a society.
Around them, zaki ga suna da wannan abun,
To za ki ga majority in wannan ba ta da shi, to tana da ɗanta ko 'yarta ko wani na jikinta. Akwai wadda aka ce ita tsohuwa ce ma, kin gani tana da islamiyya, ta malama ce sosai, amma kawai sai aka zo aka yi mata gini, sai aka isolating ɗinta, ɗanta ya gini, sai ya kai ta can gidan shi. Ba wanda yake shiga ya hira da ita.
Sai ya baro ita kaɗai.
Matarsa tana ganin she is old, ta je ta hira da ita. Kawai sai aka ce ta daina sallah, ta daina, sai da ta ce ku yi salatin annabi, sai dai ta magana gano.
Allah sarki.
Bayan mace ce mai ilimi, mai ibada, amma zaman kaɗai ta nan da aka rabota daga inda ta taso tun tana da jajayen sawunta, aka kai ta wannan gurin, sai ya zame mata matsala.
Dakta, saboda yanayin lokaci, a wato cin zarafi tsakanin ma'aurata na ɗaya daga cikin abin da yake haddasa mata musamman su faɗa wannan yanayi na larurar ƙwaƙwalwa. A shin misali yanzu matan da ake ci wa zarafi, akwai wasu da ba su da wannan boldness ɗin su fito ma su faɗa.
Shin me yake janyo wasu matan za ki ga ana cin zarafin su, wasu su ce ai zaman ƴaƴana ma nake, suna ganin wulakanci fa da mazan suke yi, sai su dinga cewa ai zaman ƴaƴana nake shi sa ba zan iya bari ba. Me yasa wasu matan ba sa iya fitowa su faɗa?
Eh.
Ko saboda tsangwama ne ko me yake sawa?
Eh, tsangwama ne yawanci. Kin ga society din mu an gina ta ne akan biyayya aure is obvious. Dan Annabi ya faɗa da za a ce umarci mace, da za a ce wani ya wani sujjada, da na umarci mace ta yi wa mijinta sujjada.
Hajiya, kafin baki dama ki dora, bara mu je mu dan tsahirta, muna dawowa. Masu kallo, yadda hirar take kasancewa kenan tare da Hajiya Samira Muktar, wato mai Green Initiative Cycle kenan, wanda muke tattauna tare da ita akan abubuwan da suka shafi larurar lafiyar ƙwaƙwalwa. Da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Hukunci Hajiya, duk dai dakta ne ma. Barkan ki da dawowa a karo na biyu.
Yawwa, barka ka dai.
Kafin mu je hutu na ɗan tara numfashinki, inda nake son ki mana bayani ko ki ƙara mana haske akan abubuwan da ya sa wasu matan za ki ga ana cin zarafin su a gidan auren su, amma wasu su dinga tunanin ai zama 'ya'yansu ne sa suke zaune ba za su iya bari ba, amma gashi wulakancin suna gani wanda zai iya haddasa musu kamar larurar ƙwaƙwalwa. Me za ki cewa game da haka?
Yawanci kamar yadda na gaya miki, matan suna samun kansu ne a cikin gaba kura baya siyaki. In kin fito, 'ya'yanki su wulaƙanta, gidanku will not accept you. Wani zubin ma za a yi ta cewa rashin haƙurinki ne ya fito da ki.
Gaskiya.
Society kuma ta ringa kallon ki a wata ta kashe aurenta kawai don ta yi don ra'ayin kanta.
Iyaye kuma a ce ai ta haƙuri, ai ta haƙuri.
Iyaye kuma su ta ce miki ki haƙuri, ko sun fahimci situation ɗin da suke ci, to haƙurin nan za a yi ta ce miki. Why not? Ba a san ba ke kika halicci kanki ba, kwakwalwarki ba ke kika halicce ta ba. Kowa da yanayinsa. Stress ɗin da wata ƙwaƙwalwa ta ɗauka ba kowa ba zai ɗauka ba.
Wani ba zai iya ɗauka ba. Gaskiya kam.
Kuma shi dama ba a ce ki zauna a inda ko da yaushe aka yi ake cutar ka ba. Tsakaninki da ke da mijin naki ba cuta tsakanin duka both sides ɗin dukkaninsu.
Gaskiya. Gaskiya.
Kuma shi namijin, kamar yadda aka faɗa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkanin ku masu kiwo ne, kuma za a tambaye ku akan ababen abin da kuke wa kiwo.
Sosai, sosai, sosai.
To da yar da ɗan da ita haka abin kiwo ne, ke ma da ke da 'ya'yanki za a tambaye ki akan kiwon da kika yi a kansa.
Mu kalli irin wannan cin zarafin da ake wa musamman kamar mata, wani irin matsala na lafiyar ƙwaƙwalwa hakan zai iya haddasar musu da shi?
Yawanci depression da anxiety ake shiga. Wani zubin tsoron sakin ma yana sa mace ta zama anxiety, phobia of wannan
Na'am. Wannan tsoron na sakin ma.
na sakin. Sai ki ga mace ta firgice, ta shiga panic attack ɗin, ta same shi, tana firgici da tsoro da faɗuwar gaba. Sai ki ga kullum a firgice take. To kin ga ba ta da lafiyar ma tunanin da za ta ma kula da 'ya'ya.
Ƙwarai da gaske.
Tunda sai da lafiyar ƙwaƙwalwa za ka haifar da al'umma managarciya. Kwaƙwalwa ita ce komai a jikin ɗan adam.
Na'am.
Kuma ita ma kamar yadda aka faɗa, yadda duk sassan jiki suke ciwo, yawanci an fi karkata ga ciwon zuciya, ciwon koda, ciwon hawan jini. To ita ma fa tana ciwo, tunda ita ce take ɗaukar majority of work ɗin, ita take controlling ɗin jikin gaba ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
To za ta yi ciwo. Saboda haka in aka gani ke ma ciwo ne ya same ki, a tausaya miki, a kai ki gurin likitan da ya dace da ke.
Ƙwarai da gaske. Kwarai da gaske. A dakta, bara mu dan duba shi wannan maudu'in ma na lafiyar ƙwaƙwalwa da muke ta magana. Ba kasafai mutane suke son a nan ga ake bayanin wannan shi lafiyar ƙwaƙwalwa ba, in ba ma yanzu da aka dan fara samun wayewa akan iya fitowa a yi wannan maganar ba. Shin me yasa kike ganin wani irin policy ne kamata a ce gwamnati da kuma irin ku masu kungiyoyi ya kamata ku fito da shi domin ganin duk duniya an ji wannan matsalar ta mental health, kuma yadda za a kare kai kada ma a fada cikin wannan abubuwan da ake ciki ba?
Gaskiya. So, matsalan yanzu idan rashin ilimin shi mental health ɗin globally ne ai. Tunda WHO ta fitar da standard cewa nan gaba ma shi zai shallake duk wasu abubuwa, cututtuka da ake ji da su.
Duk duniya ne.
Because in kwakwalwarka ta samu damuwa, misali in depression in depression ya kama ka, kin ga zaki zama kina kwanciya.
Ai duk jikinka ne ya samu matsala.
In kika samu, tunda ba abin da jiki ya wannan jikin ya samu, wannan jikin ba shi zai samu ba.
Wancan bai samu ba.
Mace za ta kwanta, za ta yi ta yawan bacci, za ka withdrawing from activities ɗinka, za ka zauna a gida. To daga sannan sai ka fara ƙiba. Wani daman zai rama ne, wani ya ƙiba. To in ka fara ƙiba nan, sai kuma certain complications duk sai su zo, kamar ciwon diabetic sai ya zo, sai hanyar jijiyoyin jini, tunda ba motsi, kullum kana ɗaki a wannan an baka a haka, ana ta tunanin me yake damun ka. To sai kuma ciwuka kala kala wanda aka fi tsoron nasu duk sai su zo su mamaye jikinka.
Fara maye jikinka.
Saboda haka mu kullum muna advising cewa policy makers a sa wa'annan abubuwan ko a makarantunmu, a ta yawan yayata su a social media ɗinmu, sannan kuma mutane Su samu makarantu haka daga primary school, sannan primary health care ma, wato lafiya a matakin farko, a ce an dan samu ilimin cewa health personnel da yawa suna da wannan ilimin lafiyar ƙwaƙwalwa, ko kuma a fito da course mai zaman kanshi wanda su ma a kowane primary health care za a samu mutum guda wanda daga ya kalli patient ya san ga matsalarsa, ya san inda zai referring ɗinsa.
Ya san ga
Kin ga babu wannan courses ɗin at its own. To da za a samu irin waɗannan abubuwan, to insha Allah za a samu raguwar abubuwan, tunda ana ganin zai zama pandemic, second pandemic disease nan gaba gaba ɗaya zai mamaye ko ina kenan.
Yanzu misali, yanzu mu kalli shi wannan ƙungiyar, duba da cewa muna kallon irin gudunmawar da kungiyoyi suke badawa, wani irin ƙoƙari, musamman kamar irin ƙungiyar ke, wani irin ƙoƙari kuke yi domin ganin duk duniya an wayar musu da kai? Wani irin mataki, banda ka zo gidan talabijin ka yi kamar yadda muke yanzu a daidai wannan lokacin, wani irin ƙoƙari wato irin ƙungiyoyin ku suke yi domin su ga an wayar da kan al'umma game da abin da suka shafi lafiyar ƙwaƙwalwa? Akwai wani aiki da kuke yi, wataƙila ku yi wani bita, ko ku shiga makarantu haka ku faɗa, ko ku yi wani publicity announcement haka? Wani irin ƙoƙari kuke yi?
Yawanci gaskiya mun fi yin bitar. Za mu je kamar yanzu muna bin secondary school na mata, da su muka fara gaskiya, duk mun fi fara ɗaukan mata. Muna bin human centers masu distant learning na mata, su ma za mu je, za ki samu mace kamar guda 500, mace guda 1000. The figure din is high, kuma sannan the knowledge in will be impacted. To saboda haka muna bin wa'annan makarantun. Sannan kuma kamar in za a yi kamar wani certain occasion da yake za a tara mutane da yawa, Za a samu mutane, za mu je mu dan wayar musu da kai.
Za a samu mutane.
Sannan kuma muna da platform kamar WhatsApp, Instagram, Facebook, shi ma muna dan watsa.
To shi za mu ce kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, ana ɗaukar irin abubuwan da ake faɗakar da su ana yi?
Gaskiya turn ɗin akwai high turn, tunda kafin ka bar gurin zaka samu sama da mutum 100 ko 50 wanda za su ce suna da wannan ciwon, ya za a yi su je. Kuma za ka yi ta samun so many calls da za ka yi ta referral. In yara ne ma, mukan ce musu kamar yara daga SS 1 to 3 su aka fiwa irin wannan. Za ki ga in ba su da shi, za su ce wanan su yana da shi, wancan su tana da shi, su ma suna jin kaza, suna jin kaza. Tunda akwai yarinya daga wannan lokacin za ki ga wani ma in ya samu wannan ciwon fa karatun ya daina. Shikenan sai a yi maka category, kamar wadda muka samu ta ce yarta tana da ita ce best student a makarantar, sai kuma aka kwashe sauran yan aminanta guda biyu a wannan strike din da aka yi, duk sai aka kai su Sudan. Su kuma da yana well to do, ba za su iya kai ta ba. Daga nan sai ta jin wani irin abu, sai ta fara zaman ɗaki, sai ta daina shigowa cikin jama'a, ta withdrawing, sai take ɗaki. Yanzu ta ce ta rame gaba ɗaya, sun rasa kanta, sun rasa kindinta. Kin ga an samu waste of knowledge, tunda yarinya ce mai ƙoƙari, kuma kwakwalwarta ta kasa accepting fate ɗinta. To yawanci kana gina mutum positive, muna gina musu positivity in muka samu irin wayannan abubuwan kenan. Negative thought ɗin ka replacing ɗinsa da positive thought. Ki sani cewa fingers are not equal, ba ɗaya kuke ba. Kuma ki ci gaba da karatun ki, sai ki ga kin yi karatun a Najeriya, kin samu iya abin da kike so ki samu. Wani ya zo daga yayi karatun a ƙasar wajen kuma bai samu abin da kika samu ba.
Wato banda ma magunguna haka da ake ba su, akwai irin
Eh, akwai advice gaskiya na baki. Eh, akwai advices na baki.
Yanzu mu kalli ƙurin ƙorafe-ƙorafen da ake kawo muku. Shin akwai wani ƙorafi da aka kawo miki, kuma wani labarin da aka kawo miki, kuma wani abu da kika gani da aka kawo miki a wannan ƙungiya wanda ya so sa miki zuciya, wanda ba ki taɓa mantawa ba?
Gaskiya wanda ya so samun zuciya suna da ɗan yawa, amma na wannan matar guda ɗaya da ita kuma wannan take kamar yana ce miki orphan ce, tana da 'ya'ya biyar.
Ba uwa ba, Marainiya ce, na'am.
Tana zuwa ce karatunta, ta shiga makaranta adult education, suna ta karatun nan amma ba ta da shi. In ta tafi ta nemo abincin ta ba 'ya'yanta, ta ajiye musu na yamma, mijin zai biyo ya cinye, ya dake ta. In aka sai mata abin sana'a, Ya ƙwace.
Ya ƙwace.
Muka ce medication, aka ce in ta fara bacci wa zai kula da 'ya'yan?
Allah sarki.
Saboda haka wannan abin kullum ina yana ya tsaya min a rai. Kuma daga baya mutum biyu muka samu duk irin ta, ita waccan 'ya'ya shida duk orphans ne. Sannan a ƙarshe dangin su ce mata tsintacciyar mage ba ta mage.
Mata mage.
Kullum a kyara take da tsangwama. Ta ce in ta ga mata gudu, sai ta ce waɗannan 'ya'yan kuma su ne danginta.
Ya za ta yi da su? Allah sarki.
An ta kai ta ce idanta ma yana zubar da jini. Kuma kin ga mu ba mu kai ƙarfin da za mu yi mata taimakon da ya kamata gaba ɗaya, ko ka ce bar ka ɗauke mutum da shi da 'ya'yan ka wannan ba.
Gaba ɗaya ba
Kamar kin ga ƙasashen da suka ci gaba, in suka samu irin wa'annan sukan ɗauke su da su da 'ya'yan su kula da su.
Yanzu Hajiya, mu kalla yanzu da wannan mata ta shigo muku da wannan korafi, menene abu na farko da kuka yi?
Mun yi counseling ɗinta, tunda an ce a makarantar ma in ta zo, saboda ta riga ta zama mentally affected, tana iya faɗa da mutum biyar kafin su tashi ma daga makaranta. To mun ta gina mata wannan, ta ce kowa da ƙaddarar sai ke zuwa duniya, kuma ta gode Allah ta haifi wa'annan.
Hajiya, bara mu je mu dan tsahirta, muna dawowa. To bayan irin kamar shawarwari da kuke ba su, kamar counseling kuke ba irin wanda suka kai irin wannan matsala, me abu na gaba da kuke musu?
Yana da yawa. Abu na gaba shine referral ɗin nan. Maka condition ɗinka na referral ne, tunda akwai wani da maganganu zaka gina mishi, tunda muna samun mutane ma kira daga wasu other states ma, ba wai iya inda muke ba.
Na'am.
Yawanci akwai, kinga yarinya da muka taba samu, ita kawai issue ne na aure, duk kannanta sun yi aure, daga tashi sai a ce ai ga kina kina ta zaune. She is just 25, amma ana ce eh ta sai ta samu ita ma ta fara withdrawing kanta, tana jin wannan, tunda abin yana ta tafiya ne tafiya har a zo kuma suicidal thought, wanda shine ba a so a zo mutum ya ɗauke ya ce zai ɗauran shi.
Irin su ma suna facing irin wannan mental issues ɗin. Mutum ya ɗauki ranshi da kanshi, eh.
Sai da na gina mata cewa ta ɗauka cewa fa mutum akwai mutumin da inda baki zai gaya maka magana da zaka faɗi ka mutu zai yi. Saboda haka you have to be strong a rayuwarka. In ka faɗi ka tashi, in ka faɗi ka tashi, to shine ci gaban rayuwa.
Gaskiya.
Kuma ka yi wannan ɗin kanka da activities ɗin da ba za su ringa saka tunani ba.
Wato ka ci gaba da wasu activity, kada ka dai ka zauna isolated dai.
Eh, kar ka zauna dum kai kaɗai kana wannan tunanin. Ka sani cewa kuma ƙalubale baya ƙariya na rayuwa.
Baya ƙarewa gaskiya.
In wannan ka gama da shi ne, wannan zai tafi.
Wani zai ƙara tosowa.
To in baki ƙoƙari kin gama da wannan ba, in wani ya zo zai kuma haɗan maka ne. Saboda haka sai ka gina wannan tunanin.
Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma in situation ɗinka ya zama worse, baka daina, ka fara rashin baccin nan, baka bacci, ka fara jin hallucination, duk kana jin wa'annan abubuwan, to sai ka tafi asibiti.
Muryoyi kamar daga nesa, eh.
Ku tafi asibiti ka gaje ka ga likita.
Na'am.
Sannan dole kuma muna ƙara musu ƙarfin gwiwa cewa duk maganin nan fa ba a siyar da shi a kemis, ba a sayar da shi a ko'ina.
Ba ka isa ma ka yi self ba ka isa ma ka yi self medication ba.
Psychiatrics, eh, saboda control drugs ne, sai ka je ka ga likitan kwakwalwar ya rubuta maka.
Eh.
Sannan kuma ba a dakatar da shi sai ka gama lokacin ka.
Ƙwarai da gaske. Sai ka gama lokacin da aka baka.
Saboda na samu case ɗin da ita ta yarda ta ji, ita ma in an sake ta ne da 'ya'yanta, kuma tana ɗinkinta irin ɗinki na zamani shi zuwa da, amma ta kasa cire abin a rai.
Exactly.
Sai aka yi min waya tana ta ihu tana abubuwa. Na ce da yaran su kama ta, na ce kar ku jira ko a kai ta asibiti.
Allah sarki.
Sai da na kuma na ce a bani ita a waya, kar ki kuma wasa da maganin ki, ki sha maganin ki yanda ya kamata, ki tuna ƴaƴanki, ki tuna cewa kowa da kaddararsa, wani ma ba shi da sana'ar da zai, kuma an sake shin ya zai, amma ke kina da sana'ar da zaki, kuma ƴaƴanki Allah ya shirya miki su, ki samu lafiyar kwakwalwarku da za ku zauna cikin ƙoshin lafiya da jin daɗi.
Dakta, da kika yi wannan magana sai na dan yi wani tunani. Ke san irin wannan abubuwan, musamman al'umma, idan yana faruwa wasu su ce isko kai ne, wasu ce iska ne, kuma su aljanu ya kamata da shauransu. Ta yaya za a wayar da kan al'umma game da cewa idan wannan matsalolin suka faru ba fa a jira a gida na ga cewa isko kai ne ba ne ba, a garzaya asibiti? Ta yaya za a wayar musu da kai?
Ƙwarai, dama wannan knowledge gap ɗin shine yawanci kin ga mutane da yawa sun fi danganta shi da iskokai. Na samu case ɗin da postpartum depression ne yarinya ta samu, ita ma tana buge-bugen nan, aka zo ana mata abubuwa da ruƙiya da waye. Duk na ce ban hana ku wannan ba, amma da Allah a kai min ita psychiatric da wani.
Na'am.
Kuma ga ta nan yarinya yanzu tana level 3, bayan tekandi ne da ta haihu, yanzu tana da level 3, kuma she is among the best student. Kin ga kenan ana iya reviving, kuma har yaro ya fitar da fikirarsa ta rayuwa.
Sosai, sosai.
Amma ba in ka ƙyale shi ka ce jifa ne, ka zo kana ca aljanu ne, kana ca duk ilimin nan da muke takama da shi duk daga Allah yake, eh, za ka waste rayuwar yaron shi kuma ko rayuwar ita macen kuma bata samu ba, kuma sannan al'umma ba su mori da ita ba.
Ta zama waste. Gaskiya.
Amma in aka ce muna gaya musu, za ku ga duk symptoms ɗinsu sun kama da na aljanu. Za ka kasance kana addu'o'inka na safe da yamma, kana duk abin da ya kamata, amma kuma ka ringa jin ka wani iri, sai kuma ka ce dole wani abu aka yi maka. To wannan ma phobia ne, belief ne na cewa za a iya maka wani abu, shi ma is a mental health problem.
Na'am.
To yawancin gaskiya muna samun wannan impact ɗin.
Wato Hajiya, zan so mu yi duba akan kyama, wato stigmatization da ake wa musamman wayanda suka fada ko kuma suka warke ma. Ki ga wasu suna ga sun warke ma daga cikin wannan matsaloli, amma still ana kallon su da irin wannan abu. Amma kafin mu yi duba akan wannan shi stigma din, mu kalli kamar irin kalubalen da muke fuskanta, musamman ma kun ga dealing da mutane gaskiya is not easy. Wani zai iya zuwa ya ce ina da matsala, wani mijin sai ya ce karki kai min ita ko ina, ko kuma ƴan wasu fito ce ni ban yadda ba. So wani irin ƙalubale kuke fuskanta kuma a ƙungiya?
Eh, gaskiya ƙalubalen da muke fuskanta yawanci na mutanen da muna samun wanda za su je asibitin, kuma za su sun yadda za su je ɗin, amma kuma ba su da kuɗin magani. Kuma shi wannan maganin Yawanci kin ga ba a son ka sha shi wata ɗaya, wata 2, ka ce ka daina. Sai likita da kansa ya yarda cewa condition ɗinka ya yi daidai, za a iya withdraw, kuma ba a withdrawing ɗinsa lokaci ɗaya, saboda slowly ake.
Shine za ka daina sha. A hankali ne.
In kana shan biyu a rage maka, ba a total withdrawal. To idan ka je ka hana kanka ko kuma baka da kuɗin magani, yawanci daga ƙauyukan za su zo. Akwai da muka samu za a yi mata allura, kuma za ki ga kuɗin a lokacin 4000 ne. Ita ta kawo kanta ma, ta ce ta taɓa kwana, an taɓa kwantar da ita a nan da wanau, amma yanzu ba ta da kuɗin maganin, ba ta da kuɗin mota.
Allah sarki.
To ta dai samu na mota ta zo ta samu. To a nan muka samu aka yi mata, muka karɓi number wayar ta da wannan, in za ta je sai a yi mata sending kuɗi. Sannan ka da muka je rehabilitation center ma na Wudil, shi ma mun samu wa'annan cases ɗin, sun yarda su sha maganin, amma mijin ya ce shi 2000 ɗin da zai siya wa matan magani.
Babu.
Tana nan ajiye ta a ɗaki, ba ta girki, kawai matar shi ce. In abin yayi wazini za a ɗauko babata ta zauna da ita. Amma kuma da ta sha maganin za ta zama well.
Za ta samu sauƙi.
To haihuwa da take, wa zai kula mata kuma da 'ya'ya?
Allah sarki.
Wa zai mata tarbiyyar 'ya'ya?
Na'am. To yanzu mu kalla shi banda shi kamar ku referring ɗinsu wajen likitoci da shauransu, ko kan taimakawa wajen ba da tallafi kamar kuɗin magani da shauransu. A ina kuke samun wannan kuɗa? Ko na haɗin gwiwa da kuke da wasu ƙungiyoyi ne ko kuma da gwamnati wajen tallafa musu haka ɗin?
Gaskiya ba mu da haɗin gwiwa da gwamnati ko ƙungiyoyi da yawa, amma mu among us muna contribute, monthly contribution muke, sai mu yi, sai kuma wanda duk ya yi niyyar taimakawa ya dan saka dan abin da ya ga zai iya. Mu kuma duk every month muna da contact ɗin ya wanda suke da matsalolin za su kira, ko mace ko namiji ko babba ko ƙarami, za mu biya miki maganin, ba za mu baka kuɗi a hannu ba.
Na'am. Eh, kin san wasu ko ka ba su kuɗin ma sosai.
Eh, muna da pharmacy ɗin, za mu yi waya da shi, za mu ce za a yi, ko kuma muna da contact da su yan more especially Dawanau. Za mu karɓa, za a ce ga su sun zo, ga kuɗin maganin su, za mu tura su siya. Sai kuma other wannan private sectors, su kuma wannan dama sai wanda zai iya, shi wannan zai je ya yi.
Yanzu ina son ki ƙara yin kira akwai kamar zan mai da ke baya kaɗan, akwai shortage kamar na hospital management har da asibitin ma da irin ma'aikata na lafiya ma wanda ya danganci kamar a kiwon lafiya na ƙwaƙwalwa. Dan ba zan manta ba, za mu yi wannan shirin kafin mu sami irin ku irin masana ɗin nan, sai da muka ɗan sha wahala kaɗan, ba yawa ne da su ba. Wani irin kira ne zaki akan gwamnati ko kuma in ce matasa ya kamata su shigo su ma cikin wannan harkan domin a gudu tare kuma a tsira tare?
Yawanci kin san wani abin stigmatization ɗin nan yana playing role. Yawanci in aka sai a ce wai in nurse ne kake a asibitin psychiatric, kai ma you behave like that.
Ya ce ma kai ma kana behaving kamar su.
Idan kuma wannan ne, kai ma ya yake, in doctor ne kai ma you behave like that. Amma yanzu dai gaskiya tunda ana samun wannan knowledge na mental health, an san is not like that. Kuma mutane suna dan wayar da kan abubuwan, sai dai yawanci likitocin ana samun kamar underpaid da biyan kuɗin da suke samu bai kai abroad, kuma ƙasar waje da suka san amfanin wannan mental health suna yawanci ɗebe su.
Ba a mental health ɗin. Na'am.
Kamar yadda suka fito da journal on June ne 2022, na gani cewa most of the physicians ɗin, helpers na mental helpers na ɗin are inadequate, ba su isa ba, ba su da yawa, kuma knowledge, akwai knowledge gap, kuma mutanen da suka kamu suna da yawa.
Ba su da yawa.
Wani tunda mutane da yawa ba su san ma suna da shi ba. Za a yi ta fama da mutum a social activity ne, za a gan shi normal, za ki gan shi normal, amma kuma yana da wannan matsalar. Sannan in kika kuma koma baya, kamar gidajen auren mu, akwai masu personality disorder wanda dai ba za su canja ba.
Ƙwarai da gaske.
To macence ko namiji su ne victim, wanda suka aura su ne victim, tunda wani zai fito a waje a yi mu'amala da shi lafiya kalau, amma macen matarsa ko kuma mijinta shi yake shan wahala da ita.
Wato likita Hajiya, akwai tambayoyi da dama. Dan ina ta tunani ma ta ya mutum ma zai san is mentally derailed. Akwai tambayoyi haka da dama da muke son mu yi miki, amma lokaci ya ɗaga mana hannu, dole dai a nan za mu dakata. Mun gode ƙwarai da gaske, kuma a ci gaba da irin ayyukan da ake yi.
To,
Allah ya saka da alheri.
ok, ni ma na gode, mu ma muna godiya.
Allah ya mai da ke gida lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Amma alaikum salam. Masu kallon mu duka duka da hirar ta kasance kenan tare da Hajiya Samira Muktar, wato mai Green Circle Initiative, wanda ƙungiya ce take ƙoƙarin wayar da kan al'umma game da lafiyar ƙwaƙwalwa. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Akwai tambayoyi da dama da muke son mu mata, amma lokaci ba zai bar mu ba. Da fatan dai kuna kula da kwakwalwarku kamar yadda ya kamata. Ku sani fa, idan kuka kula da kwakwalwarku, kwakwalwarku dole za ta kula da ku. Da wannan za mu je mu dan tsahirta, muna dawowa.
To masu kallo, abin da ya samu kenan a wannan zango na kiwon lafiya na musamman. Waɗannan ƙungiyoyi masu zaman kansu suna taka rawar gani ta musamman musamman.
A sosai ƙwarai da gaske.
Kin ga wani lokaci shiga Inda ma mutane Inda mutanen suke.
Mutanen suke.
Irin waɗannan ƙungiyoyi su ne suke da dama ko kuma suke ɗaukan, suke tarar irin wannan abu, kaga sun shiga lungu da saƙo domin kai agaji.
Mutanen,
Lokacin da wani abin da yake haifar da cutar damuwa shine ai rashin abin yi ko kuma shiga wani yanayi na tsanani ko wani kunci.
Yes, mutum dinga isolating din kanshi, eh, ko kunciya, kuma babu wanda zai iya explaining wannan abin da shi. Kuma gaskiya na ji daɗi abin da Hajiya Samira ta faɗa, because na tambaye ta na ce, to idan masu irin wannan matsalolin suka zo wajen ku, me abu na farko da ku fara yi? Wai akwai irin counseling ma na baki, irin ka ba mutum ka dan sauka mishi da wannan problem din nashi ta fatar baki ma, ka gaya mishi ka ce ai ba duniya ba kaza, akwai matsaloli da dama, in dai wannan kaza kaza ya wuce kaza, ke ma za ki iya zuwa wannan a har ka zo ka wuce. So irin wannan shawarwarin ma da suke ba da shine ma first abu da suke. Wato gaskiya na ji daɗin yadda ta kawo wannan bayanin yadda suke magance irin wannan abubuwan.
Masu kallo, da fatan irin wannan batutuwa za mu ringa ƙoƙari wajen aiwatarwa. Wannan abu ne da ya kamata mu koya da daɗin kalami, sakin fuska, shi kanshi zaka iya samun lada da shi, dama an ce sadaka ne.
Gaskiya kam.
Bari mu sada ku tare da Muktar Muhammad Bello a zangonan na rayuwar ɗalibai.
Ƙwarai da gaske.
Jama'a masu kallon mu, sannunku da kasancewa da mu a cikin shirin rayuwar ɗalibai, wanda a kullum a cikin wannan shirin mukan gayyato ɗalibai masu ruwa da tsaki abin da ya shafi ilimi, wani lokaci ma har da iyaye, domin mu tattauna akan irin matsalolin da suke fuskantar ɗalibai domin mu samo musu maslaha. Wanda insha Allah a yau a cikin wannan shirin muna tare da Aisha Ibrahim Alasan da kuma Mustapha Musa, wanda insha Allah sannan hankali idan kun biyo mu a cikin wannan shirin za ku ji yadda tattaunawa tamu za ta kasance. Na Mustapha, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Barka ka dai, Malam Muktar.
Bayan lokaci mai tsawo.
Wallahi ga mu kuma mun ƙara dawowa.
Aisha, barkanki da sake dawowa.
Barkanmu.
Na'am. Maudu'in da za mu tattauna a yau kusan ina ji ya fi alaƙa da ku, musamman ku science students. Wai aka ce applied question.
Mai tsaurin kenan.
Ko critical question. Amma bari ma in fara ji tukunna. Shin akwai bambanci tsakanin critical question da applied question? Bari in fara da ke.
Ai ita kamar misali yanzu a ce maka define kaza, list type of kaza, dama kana gani ka san directly kaza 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 zaka ce Yauwa.
Wannan direct question ne.
To ai daidai dai gani nake critical din daidai ita ce applied din, saboda kana ganin applied din na shiga critical condition kake, saboda kafin ma kai tunanin me ma aka ce min, you're already in critical condition.
To ke da kika kalle ta kenan. Mustapha, kai kuma ta yaya ka kalle ta? Akwai bambanci tsakanin critical question da kuma applied question?
Eh, akwai bambanci tsakanin critical question da applied question. Ka san idan aka ce critical question, zai iya faɗowa abubuwa biya su iya faɗowa ƙasan shi. Akwai abin da ake ce ma killer question, akwai bad question. Su ne critical, sun yi wahala kenan. To killer question shine tambayan da ake yi da gangan don a faɗar da wasu. Kamar na ɗaukan interview aiki, ina so in ɗauki mutum 20, to zan yi killer question yadda mutum 100 sun yi applying, ina so mutum 80 su faɗi. Bad question shi kuma shine abin da na koyar daban, abin da nake tambaya daban. Under critical question kenan. Sannan under applied question, tambaya ce wanda ba a maka direct ba. Abin da aka koyar da kai da abin da aka koyar da kai ne.
Bai
Amma a bai dama za a baka shi.
Amma kuma tambayan a baibai Yauwa, applied tambayan kamar yanzu a misali, na baka na ce ga alamomin ciwon kai, alamomin ciwon kai kaza da kaza kaza ne. Sai in zo exam in tambaye ka direct question, menene alamomin ciwon kai? Kaga direct question. Amma in applied question ne, sai na fara kawo labari in ce mutum dan shekara kaza ya zo asibiti yana complain ciwo kaza da yana complain kaza da kaza kaza.
Nauyi kanshi na mai nauyi da wasu abubuwa.
Yawwa, to me kenan? Sai ka gane to bambancin su kenan. Applied question za ka yi applying knowledge ɗin ne.
A ƙarshe zan gano ciwon kai ake yi.
Yawwa.
Ciwon kai ake nufi.
Shine.
Na'am. To ina gani sai mu dora daga nan.
To.
Lokacin da mutum ya shiga jarabawa, ko kuma in ce ɗalibi ya shiga jarabawa, ya ci karo da irin waɗannan abubuwa, kamar wani irin hali yake fara shiga?
Ai na faɗa a farko critical condition, saboda ita applied question duka ɗauka ce, ko ka cinye ta ko ka faɗe ta. Saboda misali an ce maka miƙe, to idan ka sake ka gane miƙewar ake cewa, ka wuce. Amma in ka sake kai kwana, ka tafi kenan. To ita matsalar ta kafin ka gano ma me ake so na yi shine aikin. Shi yasa na ce maka ita duka ɗauka ce, ba ta da any advantage.
Mustapha, An ce duk wani abu da yake da alfanu za ka ga yana da rashin alfanu, amma bari mu fara duba alfanun. Shi kana gani wannan critical question din kamar ta ina yake ƙara sa wa ɗalibi irin ya faɗaɗa tunani, ko in ce ya zurfafa tunani wurin amsa ko kuma gano ko kuma wurin warware wata matsala da ke ciki?
Eh to, yana da amfani shi critical question din in the Eh to, ba wanda ke son abu mai wahala.
Duk da an ce ba kwa so.
Shi ne ai.
Amma yana da amfani inda ɗalibi ya san malami kaza questions ɗin shi na da wahala, to dole zai yi karatu ya gane wannan abin da wannan malami yake koyarwa sosai da sosai. Amma idan aka san ka kamar yanzu akwai malaman da an san past question masu ke dawowa da shi.
Sosai ma sosai.
To wannan ba ma a karanta darasin su, za a ce a ai past question zai dawo da shi kawai, sai a je a ɗauki past question a karanta. Akwai kuma malamin da idan ya maka question sai ka san ka ansa question.
Wallahi.
To wai inna za ga ɗalibai an dage ana karatun darasin.
Kai da kanka za ka san eh lalle ka amsa tambaya.
Akwai wani malamin mu a BUK, idan ya koyar da kai sai ka gane, idan ya fi ni ban taba ganin malamin da ya koyar da ni na fi gane irin nashi ba. Dole zaka gane karatun shi, amma in ya ma tambaya, kai ban tunanin ko shi in ka mayar mai zai iya ansawa.
A'a, ba
Wai wani abu yake faɗi, zaka ji ya ce wai zan koya maka kamo kifi a rijiya, in na tashi sai in wurga ma shi cikin teku in ce ka kamo mu. Ka gane?
To a teku yake ko a rijiya yake?
Tambayoyin shi kenan dai, shi haka yake ce mana wai ai a rijiya ya koya mana, to sai ya wurga teku kamo mu.
Sai ka ce wani course da aka gama, mu ba mu ma san da calculation a course din ba sai ranar test.
A'a.
Question din a slide aka sa ta, question 20 ce, aka ce a rubuta number 1 to 20. Ina jin suna number 9, ni ina 19.
Lalle kam ina ji an baro ke, tunda ana na takwas ko na tara, ke kina na wurin na 19.
19.
Aisha, kina gani, ban sani ba, irin waɗannan critical ko kuma applied question ɗin da ake saka yawanci lokacin thesis ko kuma lokacin exams. Kina gani akwai wani irin salo da malamai suke amfani da shi wurin assessing wannan ɗaliban akan irin wannan question ɗin da suke sakowa, ko kuma kawai duk wanda ya amsa ya amsa ne, ko kuma kina gani ana ware wani maki na musamman ga wanda yake amsa wannan tambayoyi?
Kamar wannan ta yi daidai da wata test da aka taɓa yi mana muna aji uku. Da ya zo shi malamin sai ya ce open question ce ma, open test. Ya ce in ka ga dama ka yi browsing, in ka ga dama ka ɗauko textbook, in ka ga dama ka ɗauko handout. Gaba
Tashi hankali.
Ku ji jiki kenan.
ɗaya ajin ya ruɗe kamar kasuwa, yadda ka san ba test ake yi ba. Ya ce kuma ansa a layi biyu za ka bashi, kuma in ka cin in ka ansa ta 30 over 30 ita ce CA ɗinka.
In just two sentences.
All or none.
Aka dinga yi, masu an yi browsing ne, masu turawa wasu question ɗin da Allah duba mana kaza, wasu ma ba sa cikin makaranta an tuttura musu, aka dinga buɗe su handout su waye. To course ɗin ba mu kaɗai muke yi ba, course ɗin a substitute muka ɗauke shi. Akwai 'yan courses, mu courses uku muke, mutane misali da programs uku ne suke yin wannan course ɗin. Duk 'yan program ɗin nan gaba ɗayan mu a class ɗin mun fi mu 100 da wani abu, amma mutum ɗaya ne ya ci 30 over 30, sai mu biyu muka ci 10 over 10, kuma duk mu ma sai da muka 10 over 30, sorry.
10 over 30 ne.
Mu ma masu 10 ɗin da shi mai 30 ɗin, sai da aka je aka yi, muka je muka yi defense.
Defense.
To.
Muka je muka faɗi ya aka yi muka gano wannan. Kuma ni wallahi kawai guessing ne. Kuma kaka ce seat mu ɗaya, a baya ma na zauna, shi kuma yana can gaba, ita kuma tana wani side ɗin daban. Haka muka ci wannan. To yayi wannan test ɗin ne kawai saboda ya testing ability ɗin mu. A class yana faɗan wasu abubuwa, to yana so ya gane cewa muna sauraron shi
Ana kiyayewa ko ba a kiyayewa.
Ana ɗauka Ko kawai.
ko ba ma yi. Gaba ɗaya kowa ya ruɗe, sai dab da exam kawai sai aka ce ai Dr. Wane ya ce zai sake yin test. Ai waccan test ɗin kawai yayi testing ability mu ne.
Gwaji ne.
To sai ya zamana ya zama ishara ga 'yan bayan mu. Yanzu in dai yana lectures a class, da waɗanda suka samu carry over course ɗin da kuma 'yan bayan mu yanzu da suke ɗaukan course ɗin, sai ya zamana kowa ana ba shi attention sosai saboda tsoron kada ya je ya kuma yin irin wannan test ɗin.
Ya kowa zai tightening belt ɗinsa.
Wallahi da wahala.
Yanzu ka a shirye ko in ce ku a shirye kuke duk wanda na kira nan?
Da a ɗebo su.
Na taɓa yi, kana ji a jami'a, ai kin san GSP courses ɗin da za ka yi wanda
Kuma general kusan
General kowa yana yi.
kowa da kowa yana yi.
kowa eh.
To muna yi ɗaliban likitanci da sciences kowa yana yin GES courses ɗin nan. So malaman art ɗin ke yin shi, irin zaka ga course ne na kasuwanci ake koyar da kai, wani kuma na zamantakewa, irin social courses ɗin nan.
Wani zaman lafiya da waye.
To courses ɗin nan ɗaliban likitanci ba mai karanta shi daga semester ya fara har ya ƙare. Sai ana cewa gobe akwai exams ɗin GSP, za a je a printing materials ɗin.
Wallahi ni ma haka.
Karatun awa 8 dare zuwa safiya za ka yi, kuma muke cin ace ɗin su, kuma in ka je za
An zuƙe.
Wallahi sosai.
ka ga faɗuwa suke yi wannan courses ɗin. Sai kai ta mamaki suna cewa ai course kaza da wahala, mu kuma da muka yi sai mu ce yanzu course kaza na baku wahala.
First in history, na fara ganin 'yan sciences kun fara yin baki yanzu.
A'a, ba baki bane.
Matsa mu suka yi muka fara yin baki.
To shikenan.
Ba baki bane.
Aisha, baran dawo
Musamman 'yan gidan su Aisha, jarabawan su kai. To wasu structures in ka kaman wasan aljanu.
In mun ce manya ne mu, ai musawa kuke yi.
Yan biochemistry ɗin nan.
Na'am, Aisha, baran dawo wurin ki.
A'a, yaran mu ne ku dai duk da haka.
Shin kina gani akwai wani irin salo da ya kamata a ce ɗalibi ya kirkira wa kansa ko kuma a ce ya koya wurin amsa irin waɗannan applied ko kuma critical questions?
Gaskiya dama idan mutum zai shiga jarabawa, ai dama ya kamata a ka'idance ya preparing kanshi da kowace irin tambaya ta zo zan iya tare ta. Kamar mutum ne zai shiga ruwa, ana ruwan sama, ruwan kankara, dama dole zai kare kanshi. Watakila zai ce zan sa hular kwano, zan ɗauko lema, zan yi kaza yadda kankara duk ta inda ta taho ba za ta taɓa ni ba. To ya kamata a ce kafin ka shiga jarabawa ka shirya, ka ɗan je ka sassamo wasu samples na applied questions, ka tambayi kanka, sannan kai gamsasshen karatu wanda duk kwanar da aka yi kai ma za ka ba bulle da kai.
Za ka iya bi A balle da kai. Mustapha, bari in dawo wurinka. Shin kana gani irin waɗannan, kamar yadda Aisha ta faɗa, wannan salo na bibiyar irin yadda za ka iya amsa tambayoyi, kana gani ta yaya yake iya ƙara kaifin basirar ɗalibi ba ga iya abin da yake karanta ba, har da irin wurin warware matsaloli na zamantakewa da kullum?
Eh to, gaskiya yana ba da gudunmawa sosai, saboda yanayin yadda kake ansa tambayoyin da irin tambayoyin da aka maka ka samu ka ansa su da sauransu.
Musamman matsala ta taso, mutum ya kalle ta daga ta fuskoki daban-daban.
Yawwa, Zaka kalle shi ta aspect daban-daban, ba wai zaka yi kalla irin a'a abu ɗaya kaza ba, ka gane? Kamar yanzu zaka shiga jaraba, zaka iya expecting komi, kuma wannan problem din dama ba wai ana nuna maka ya tsaya iya aji bane ba. Yanda ka using wannan basiran kai solving problem ɗin nan, to in ya taso ma a harkokin rayuwanka, zaka iya borrowing aspect kaza da ka using ka ansa wannan da kaza da kaza kaza.
Na yau da kullum.
So advantage ɗin shi kenan gaskiya. Kuma the more irin kana yin irin questions ɗin nan masu wahala, the more kwakwalwar ma tana
The more kana attempting
Kwakwalwar mutum take ƙara
kwakwalwan tana ƙara
tana ƙara buɗewa.
buɗewa.
The more kake attempting amsa su ko kuma warware su, the more kuma kwakwalwarka take ƙara.
Dama- Of course. Amfanin past questions kenan dama a jarabawa, ka same su kafin ka yi. So duk wani ko mun wahalan exams, in dai ka yi irin ta, ka yi mai irin
Su dama ai 'yan buɗe hanya ne.
Inda ka yi attempting,
kama da ita, to idan ka zo yi zaka ga kai wannan walk over ne, saboda na yi wanda similar to it.
Za ka iya. Similar to
Har murna zaka yi in ka ga ka ansa wani abu da ka ansa a waje,
Ya dawo.
Ya ƙara
ka zo ka ga mai kama da shi. Amma kuma ni gaskiya a likitanci ba wai abu bane mai kyau da a dawo da question, saboda kana dealing da kana dealing da rayuwar ɗan adam.
Kullum matsaloli ne suke sababbin matsaloli ne.
Kuma abin tsoron shine yanzu gaba ɗaya harkar likitancin, especially a Nigeria, karatun ya koma kashi 70 past questions suke dawo da shi.
To Allah ya kiyaye.
Amin ya rabbi.
Na a gurguje Aisha, ƙasa da sakan 10, bari rufe da shawararki akan wannan maudu'in da muke tattaunawa.
Gaskiya ni shawara ta musamman za ta je ga ɗalibai ne. Su malamai, applied questions ɗin nan da suke yi abu ne na daidai daidai suke yi, saboda yana sa kwakwalwar mutum ya ƙara buɗewa, yana sawa ɗalibi ya ɗauke wannan tunanin nashi daga ai malam wani abin da ya bani yake so in dawo mai da shi. Yana sa su ƙara faɗaɗa karatunsu, su ƙara faɗaɗa iliminsu. Mu ma ɗalibai mu cire son jiki, ba abin da aka bamu za mu je mu haddace mu dawo da shi ba, mu ƙara wa kanmu ƙaimi, mu ƙara buɗe fannonin karatunmu.
Kallon abubuwan ta fuskoki daban-daban.
Sannan in za mu shiga jarabawa, dama kullum mu tunanin mai wahala za mu samu, in muka samu mai sauƙi sai mu murna.
To na gode da lokacin ku da na samu damar tattauna da ku a cikin wannan shirin.
Mu ma mun gode.
Na'am, jama'a masu kallon mu, duka duka yadda tattauna mu ta kasance kenan a cikin wannan shirin na rayuwar ɗalibai. Da fatan irin shawarwarin da su baƙin na suka bayar za su isa ga kunnuwan ɗaliban. A madadin su baƙin na, ni Muktar Muhammad Bello nake cewa ku kasance da ni a sati mai zuwa domin gani da jin irin sabon maudu'in da za mu tattauna a cikin wannan shirin na rayuwar ɗalibai.
To masu kallon mu, shirin rayuwar ɗalibai kenan, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Muhammadu, applied questions, sai na tana lokacin da muke makaranta idan aka yi setting ɗin questions.
Akwai questions ɗin da muka yi na ganin
Amma kuma ka san apply question ɗin to some extent yakan ƙara buɗe kwakwalwar student ɗin. Kada ya zama abin da kawai aka koya maka a class ɗin ne kana jiran.
No,
Ka gane? There's a way da za a ɗin fitar da kai daga wannan box ɗin, ka je ka ɗan tattaro ansa daga waje sannan ka zo ka haɗa.
Ba haka bane ma, wani lokaci kin gane ko malaman ne suke sa ɗaliban su tsorata da question. Dan akwai malaman da zaka ga har jinjina suke, zaka gani zaka irin, to shi yake sa ɗalibi ya gane cewa da mugunta aka yi. Amma tsari na koyarwa dama aka yi question saboda wanda za su samu pass, aka yi question saboda wanda za su samu credit, aka yi question na Exceptional students wanda dama kai in kaga tafi ƙarfin ka ba sai ka je ba, ka karanta gwargwadon abin da zaka iya ci, gwargwadon ƙarfin kwakwalwarka.
Dama ba sai ka ansa Ai shi sa ake cewa Answer 3 out of 5 ko answer 2 out of 5. Eh, dama an riga baka zaɓa, at least akwai wanda zaka yi ansa a cikin wannan, sai ka zaɓi wannan. In kaga ba za ka yi wannan apply question ɗin ba, ka je ka inda aka koya maka class, kawai ka zaɓi wannan question ɗin ka ansa.
Dan Allah, banda satar ansa.
A banda sata ansa, banda sata ansa, banda forgery. A yanzu an riga an wuce wajen gaskiya.
An riga an wuce To masu kallo, duka duka a nan za mu naɗe tabarmar shirin, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu.
Allah ya da an wuce.
Kuma batutuwan da ake tattauna, musamman abin da ya shafi kiwon lafiyar ƙwaƙwalwa, muna ƙoƙari wajen ganin cewa mun duba mun ga masu irin wayannan alamomi, mun ɗauki matakan agaza musu domin mu gudu tare kuma mu tsira tare. Kada ku manta, kamfanin sadarwa na Airtel su suka ɗauki nauyin kawo muku shirin kamar da ku gan shi a halin yanzu. A madadin dukkanin abokan aiki na bayan fage, muke ban kwana da ku, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu ɗauke da wani sabon shirin.
Da aka canja sai dinga sai dan wannan ina.
There is an interview we want to do, so don't change for Wednesday yet.
Okay.